Bismillahirrahmanirrahim. Littafin wasu matan. Yanzu za mu ɗora. Kashi na 20. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta ɗau caji, Ilham kuka kawai take, ta saka kanta a tsakanin cinyoyinta, Baby boy na kwance jikin Rahama ya yi lub, Humaira koko a jikinta, ba abin da ya dame ta. A fusace yake hon, wani kafcecen gida da wani kafcecen gate aka wangale, danna hancin motar ciki yayi. Motoci ne jere guda biyar, har wadda ya ajiye shida. Yana parking ya fice ciki a sanyaye su ma suka fito. Ilham part ɗinsu kawai ta nufa. Rahama ta mara masa baya ta wuce sashensa, a kwance ta same shi ya rintse ido. A hankali ta ƙarasa ta dafa kansa, zafi ta ji zau ya ɗauka. Ruwa ta ɗauko ta ɓallo magani ta tashe shi zaune ta bashi ya sha ya kwanta. Fita ta yi sashen ta, ta samu Humaira har ta cire wa su Subai'a kaya. Baby boy na taya Adil cire nasa. Murmushi ta yi ta nufi ɓangaren Ilham, tana kwance a gadonta tana rusa kuka. Ta fara zama budurwa. A hankali ta dafa ta, ki shiru ‘'yata. Na miki alƙawarin a yau ba sai gobe ba zai yafe mata. Zan san abin yi zuwa gobe a kanta, kin ji? Cikin kuka ta rungume ta, na gode anty. Allah ya biya ki da gidan aljanna. Wallahi ina son Umma. Ina tausaya mata duk da abin da ta yi mana. Bayan sun gama dinner, kowa ya tafi zai kwanta. Sun yi shirin bacci, Rahama ta kwanta a ƙirjinsa tana wasa da gashin ƙirjinsa. A hankali ta ce, "Sweetheart, don Allah ina so na nemi wata alfarma a wajenka." Baki taɓa neman wata alfarma ba a wajena, don haka tun ban ji ba na yi miki, ‘yar aljanna. Murmushi ta yi, na gode rayuwata, dama akan maganar Lawisa ne. Wata zabura ya miƙe zai magana ta ɗaura hannu akan bakinsa. Calm down sweetheart, kai fa ka ce ka yi mun. Yana da kyau ka tsaya ka saurare ni. Wannan alfarmar ni da Ilham muke neman ta. A kullum kana faɗar Allah ya kawo ranar da Ilham za ta nemi wani abu daga gare ka, saboda ‘yarka ce Ilham, amma ta yi maka halacci a rayuwa. Muna so ka gafarta wa Lawisa mahaifiyar yaranka, ko ba don komai ba, ko don arzikin zaman da kuka yi tare har ta haifa ma yara, ka yafe mata don Allah. Sannan ina so ka sa a maida ta gidan gajiyayyu domin za ta fi samun kulawa akai-akai, tunda ba ta da kowa bare a maida ta can. Ka yi min wannan alfarmar don Allah mijina abin sona. Juya mata baya kawai ya yi. Ganin haka ta kwanta ita ma. Da sassafe ya fice, inda ya ganta nan ya nufa, ga dukkan alamu a nan ta kwana ma. Cikin mawuyacin hali ya same ta, cikin sauri ya waya nan da nan da gidan gajiyayyu suka zo suka ɗauke ta da yaron ya bi bayan su. Duk wasu cike-cike ya yi ya biya komai, suka fara kulawa da ita, ya sanar mata ya yafe mata. Ya yi tafiyarsa tana kukan nadama da dana sani. Yana shiga gida ta shirya tsaf ta rungumo shi ta baya. An cika umarninki sarauniyata. Fatan Allah ya bar mu har ƙarshen rayuwarmu. Amin habibina. Muna godiya, Ubangiji ya ƙara arziki. Cikin ƙaraji ya ce, wannan ƙarya ne Subai'a. Wannan sharrin Baturiya ne. Ta yaya ma za a ce Subai'a ta zama baiwa? Nan suka yi godiya suka ba shi abunka da manya. Kowace ƙasa akwai alfarma. Waya kawai ya buga Najeriya aka haɗa shi da jakadan Najeriya na Kuwait. Ba ɓata lokaci suka zamo izinin ganawa da sarkin gidan suka yi wa tsinke. An san da zuwansu. Aka buɗe musu gate, sun sha mamakin girman gidan sarautar da tsaruwarsa, musamman Inno da ta kusa lalacewa a kallon karɓar girma aka yi masu. Ba ɓata lokaci jakadan ƙasar ya gabatar da maƙasudin zuwansu. Sosai sarki ya ji ciwon maganar, cikin fusata ya ce, a kan Subai'a za ku zo min da wata magana? Ba ku da iko da ita domin baiwa ce. A halin yanzu na siye su ne a matsayin bayi, saboda haka ku jira ku ga hukuncin da zan yanke mata. Daidai lokacin Lara ta shigo, idanunta na zub da ƙwalla, ta durƙusa wajen. Tabbas Subai'a ba ta da laifi, ba ta yi laifin komai ba. Duk wannan shirin na Ajuwa ne. Kwashe komai ta sanar masa, gaba ɗaya jikinsa rawa yake saboda tashin hankali. Kenan kina so ki ce jakadiya ba ta yi laifin komai ba? Na zartar mata da mummunan hukunci? Tabbas Ajuwa ta ƙetare iyakarta. Babanta jikinsa banda rawa ba abin da yake. Domin yana kallon burinsa zai ruguje, bai yi mamaki ba sai da ya ga dakto ta shigo fadar. A zabure ya miƙe Gumi na keto masa. Ranka ya daɗe, ka gafarce ni, yaronka bai mutu ba, yana nan da ransa. Ko da dukkansu sun sha ba abin da zai same su. Ni ce na haɗa wannan gubar, na bayar saboda idan ban yi haka ba, za su nemi wata hanyar da za su halaka yaran. Ita wannan gubar tana ɗauke numfashin mutum na awa 2 ne kacal, daga nan numfashin mutum zai dawo. Na yi amfani da wannan hanyar ne don tsallakar da yaranka da ni da Waziri muka haɗa baki muka kashe ƙaninka. Saboda Waziri ya sa an maka asirin da ba za ka taɓa haihuwa ba da jinsinka. Ya san ka tsani baƙar fata, dalilin kenan da sai yanzu ka haihu a baƙar fatar ma mace ɗaya ce za ta iya ɗaukar ƙwan haihuwarka saboda sun yi rauni sosai. Ita kuma nata suna da matuƙar ƙarfi, komai ƙanƙantar naka zai ba da ɗa in dai sun haɗu. Wannan shine dalilin rashin haihuwarka. Akwai Maryam babbar hadimar Humaira wadda ita ce ke aikata komai da Ajuwa, na sha zuwa na same su tare. Daidai lokacin da Humaira ta shigo fadar sakamakon kiran da ya iske ta, gefe guda ga uwar gida ga Ajuwa, ta yi furkai-furkai, gumi ne kawai ke keto mata. Daidai lokacin da aka shigo da Subai'a da Jakadiya. Gaba ɗaya Subai'a ta fita hayyacinta, ta yi duhu, ta yi baƙi, ta lalace gaba ɗaya, idan ba kyakkyawan sani kai mata ba, ba lallai ka shaida ta ba. Ihu Inno ta zunduma ta yi kanta, aka rirriƙe ta sosai take kuka, jin sautin kukan a galabaice ta ɗago kanta a hankali. Ta san gizon da idonta ke mata ne na ganin Inno ɗinta, lumshe idonta kawai ta yi, don ta san ba Inno ba ce, kawai gizo ne. A hankali Humaira ta miƙe, ina neman alfarma a wajenka bisa yanke hukuncin da na yi. Subai'a da Zina duk bayina ne, a ɓangarena suke, saboda haka na ‘yanta su daga yau. Fadar shiru ta jin furucin Humaira wanda ke fama da robar fitsari gwanin tausayi, wadda sun tun shigowar ta Alhaji da Hajiya da Sauban suke ɗimuwa domin ba inda ta baro Sauban ita ma. Kallon da ɗaya ya mata ya san cewa jininsa ce, amma ta yaya? Duk matan da ya yi wa ciki an zubar, wasu yaran sun mutu, ba wani ɗansa da ya saura sai Subai'a. Maryam aka shigo da ita, gaba ɗaya idonta ya zazzaro kamar zai faɗo. Sarki ya dubi Humaira cikin tausayawa, ba matsala, ai bayinki ne, domin na baki su dama. Don haka sun ‘yantu. A kwance Jakadiya da Subai'a, ba ɓata lokaci aka kwance su. Duk wata tuhuma da ake wa Maryam ta ƙeƙashe ƙasa, ta ƙi faɗar gaskiya. Kwantar da ita aka yi aka fara dukanta da wasu manyan ƙarafuna, ihu take saboda duk ƙasusuwan amsawa suke. Ba ɓata lokaci ta fara zayyana komai yadda ta ƙulla masu duk sharri da makirci. Jakadiya da Subai'a gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta, duk fadar ba wanda jikinsa bai sanyi ba. Inno kuka take tana tsinewa Maryam domin da Hausa ta fara bayani sannan ta yi da Larabci. Mai dala ne ya gyara zamansa ya nuna sarki kuskurensa, ranka ya daɗe, duk wannan kuskuren naka ne. Domin a yanzu babu wasu bayi bare ka siya. Duk yaran da ka gani 'yan Najeriya ko baƙar fata 'yan Afirka safararsu kawai ake. Wasu manyan masu kuɗi ke safararsu, wasu a maida su manyan karuwai, wasu a bautar da su tamkar yadda ake a nan. Wasu ma cinye namansu ake a wata ƙasar. Saboda haka wannan kuskure ne, babu wasu bayi a yanzu. Ina neman alfarma a maida kowace mace ko namiji ƙasarsa, ni zan maida 'yan Najeriya ƙasarsu. A nemi jakadan kowace ƙasa a maida na ƙasarsa. Muna fatan Ubangiji ya kawo mana ƙarshen safarar 'ya'ya mata a duniya gaba ɗaya. Gaba ɗaya wajen ya kaure da amin amin. Zan yanke wa wa'innan azzaluman hukunci daidai da abin da suka aikata. Waziri, da kai da ‘yarka na yanke muku hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ke kuma likita maci amana daga farko, daga baya kika gane kuskuren ki, ki je na yafe maki, amma ki bar ƙasata har abada, kar na kuma ganin ki. Ke kuma Lara na dan girman Allah kar ka aikata haka, cewar uwar gidansa. Wallahi Lara ba ta da wayo. Kai ka sani ba ta cutar da kowa. An so dai a sa ta a hanya, amma da nasiha ta gano gaskiya, don girman Allah ka yafe mata. Nan kowa ya sa baki da ƙyar ya yafe mata. Humaira ce cikin kuka ta ce, ni dai ba zan zauna ba, don Allah ku tafi da ni Najeriya, ni ba matarsa ba ce. Ba na son sa. Sosai sarki ya kaɗu da jin kalamanta.
Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, a hankali ya taso ya duƙa a gabanta ya riƙo hannayenta. Fuskarsa fal ƙwalla, kar ki guje ni Humaira, kar ki guje ni. Ni da yaranki dan Allah. Sosai yake neman afuwa da yafiya daga gare ta, domin ta azabtu ta wahala a wannan masarautar. Da ƙyar ta amince za ta dawo gare shi, amma tana buƙatar zuwa wajen iyayenta. Sai ta samo albarkar su tukun. Ya amince da zuwanta gida inda su Maidala suka yi mata alƙawarin dawowa da ita gare shi. Sun masa wannan alƙawarin, daga nan taron ya watse. Kwanansu 2 a Kuwait suna samun kulawa matuƙa da gaske. Sarki tamkar zai shige cikinsu saboda ladabi da biyayya, soyayya yake wa Humaira mai tsananin gaske. Wanda su kansu sun shaida kuma sun yi na'am da wannan haɗin na su Alhaji Sauban. Gaba ɗaya ya kasa samun nutsuwa a ransa da zuciyarsa tun da ya ga Humaira gabansa ke ta faɗuwa. Yana ji a jikinsa tabbas jininsa ce, amma tsoro ne fal ransa da tarin fargaba. Tunani yake ta yaya ta zama jininsa alhali duk mai aikin da ya yi wa ciki sai an zubar. Kai, bana jin jini na ce. Shi kaɗai yake zancensa. Subaiha ce kwance jikin Inno, hankalinta a kwance, jinta take tamkar an cire mata wani babban abu daga jikinta. A hankali ta furta, wallahi Inno ni fa na haƙura da auren Maidala. Ba zan aure shi ba gaskiya, domin ni ina jin tsoro. Tun ban aure shi ba, kin ga iftila'in da ke bibiyar rayuwata, ina kuma ga na aure shi. Murmushi Inno ta irin nasu na manya. Ai Subai'a, aurenki da Maidala ba fashi, sai dai 'yan baƙin ciki su mutu, domin na lura da tsananin so da ƙauna da tausayawa a idonsa matuƙa. Har suna sawa yana manta a gaban suwa yake, don haka ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Kuma ga mahaifinki nan, ki yi haƙuri ki gafarta musu, shi da kakanninki. Da ba ma yafiya da ba mu kai haka ba. Ni kaina sanadin yafiyar ne kika ganni tare da su, don haka komai ya wuce, kin ji ɗiyar kirki? Ɗaga kanta ta yi amma zuciyarta zafi take mata. Duk duniya ba wanda ta tsana kamar sa. Ya samar da ita ta gurɓatacciyar hanya na farko, ya kashe mata mahaifiya, ta yaya ma za ta gafarta masa? Sam ba za ta iya ba, yadda ya ƙi ta ita ma ta tsane shi. Maidala ya tsaya tsayin daka inda ya nemi sarki ya ba su 'yan ƙasar Najeriya. Bai sha wahala ba ya amince, an ware duk wasu 'yan Najeriya za su koma gida tare. Bai tsaya iya nan ba, sai da ya sanarwa da duk wasu sauran ƙasashe na baƙar fata akan su zo su ɗauki jama'arsu. Hakan ya yi tasiri sosai a Afirka, domin ko'ina ya hautsine zanga-zanga ake sosai domin kawo ƙarshen safara. Domin labaran da ake watsawa a kafafen yaɗa labarai ya firgita mutane matuƙa da gaske, hakan ya sa suka tashi tsaye domin daƙile safarar mata zuwa ƙasashen duniya da sunan aikatau. Malam na zaune a tsakar gida yana sauraron rediyo, Umman Humaira na ɗaki, ya ji sanarwar gobe za a dawo da matan da aka tura da sunan aikatau, amma suke bauta. Sosai jikinsa ya yi sanyi, nan ya hau sababi. Ba gaira ba dalili, Umman Humaira ce ta fito daga ɗaki, tana kallon sa idonta ta ƙwalla, ta ja wani dogon gauron numfashi. Malam, wannan ihu kake bayan hari tun daga lokacin da ka tura Humaira aikatau, na san ka gama ɓata mata rayuwa. Tamkar yadda ka fara daga farko. Daga lokacin na ƙara tabbatarwa tabbas ba kai ne uban Humaira ba. Uba na gari ba zai aikata abin da kai ba. Ka fi son kuɗi a kan ‘yarka. Ka koya wa ‘yarka ɗabi'un banza, ba ta ganin kowa da ƙima da daraja, ba ta ganin mutuncinmu. Daga ni har kai, ka koya mata ta raina ni saboda ni ce na jarabce ka da talauci ko kuma son zuciyarka ban sani ba. Wani ihu ya mata, me kike nufi da Humaira ba ‘yata ba ce? Gaya min mana. Ko ba kya ji na? Murmushi ta saki mai ciwo, ƙwalla ta samu damar kwaranyowa, kuskuren naka ne. Kai ka janyo min kowane hali na tsinci kaina a ciki. Bana zargin kowa sai kai saboda rashin kulawarka da rashin zuciyarka. Ta ja majina, hawaye shaɓe-shaɓe ta ci gaba da cewa, kai ne ka tura ni aikatau ka ce lallai ni zan ci da kaina, na ci da kaina. Saboda son zuciya irin naka. Mazaje na nan danƙam a duniya irin ka masu wofintar da matansu har kuke samu a mawuyacin hali. Wallahi sai kun ci wutar Allah idan ba ku tuba ba, kun koma hanya madaidaiciya. Ku hana mu nutsuwa zuciyarku, ku hana mu abinci, Sai dai mu dinga bi muna bara a tituna ko maula ko aikatau gidan masu kuɗi. Duk sunan muna da miji. Da irin ku gwara mace ta ƙare rayuwarta ba aure, domin ku kuke jefa mu a halaka. Shekaru 20 baya. Auren soyayya muka yi ni da kai lokacin da na aure ka, kana malaminka kana samun kuɗi sosai. Daga baya aka gano yadda kake babakere da dukiyar jama'a da ha'inci a matsayinka na malami. Ka dinga haɗa fitina a gari, aka koro mu daga ƙauye. Abin da ke hannunka ka sai wannan gidan da muke ciki da abin da ke hannunka tun daga lokacin rayuwa ta juya maka baya. Ka yi ƙoƙarin ci gaba da malinta amma babu faskara, birni ba irin ƙauye ba ce. Haka muke jalauta rayuwa. Ka koma ba abin da kake sai zaman gida, saboda dama baka san ka juya taro ba ta koma sisi. Ba irin nema da ban ba amma ka cinye kuɗin. Gashi ka saba da cin daɗi, haka za ka ɗauki kuɗi ka sayo nama ba tare da na sani ba. Haka muka shekara 12 da aure, Allah bai bani haihuwa ba. Haka kake min gori ba tare ba dare ba rana akan ni juya ce. Kullum cikin gori kake min, abin da za mu ci ya fara gagarar mu. A nan ne maƙociyata ta sanar min aikatau gidan Hajiya inda na yi aiki. Na fara aikin cikin sa'a domin jinina ya haɗu da ita matuƙa. A nan nake samo mana abin da muke ci, wanda zaman lafiya ya fara samuwa tsakaninmu saboda ina nemo maka abin da za ka ci. Wata na 7 a gidan, wata rana ina kwance ina bacci a falo na gidan, Hajiya ta fita. Kawai wannan ɗan nasu fitsararre wato Sauban ya faɗo gidan. Bai wata wata ba ya far min, ya yi min fyaɗe cikin tashin hankali ya bar ni gidan ina kuka. Idan ba za ka manta ba, irin tambayar da ka yi min ba irin wacce ba ta yi min ba, amma na kasa baka amsa. Daga ranar ban kuma zuwa gidan aiki ba. Ka yi tambayar duniya na ce maka korata akai. Kai kai na nemi wani gidan aikin amma sam na ƙi, domin ni na san menene ya faru da ni. Haka ka ci gaba da gallaza mu, wanda bayan wata 4 ciki ya bayyana a jikina, wanda in dai ban yi kuskuren lissafi ba cikin nasa ne. Amma ganin yadda na samu sassauci daga gare ka, na kasa gaya maka, ka dinga kwaɗayin ɗa namiji, ƙarshe na haifi mace. Kai kai mata huɗuba da Aisha, sunan mahaifiyarka wanda shine sunan mahaifiyar babanta. Haka ka sa mata tsanar talauci da ƙinsa, ka cusa mata aƙida irin taka, ka koya mata mugayen halaye tamkar ba ‘yarka ba. Hakan ya sa na ƙara tabbatarwa ba ‘yarka ba ce ba, tabbas waccan ƙaddarar da ta faɗa min ita ce ta samar min da Humaira. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake ta ko'ina, sai yanzu yake tunanin yadda sam ba sa kama da Humaira, yarinya mai tsananin kyau. Sai baki da take da shi irin nasa, ashe ba jininsa ba ce. Shi ya sa yake jin komai za ta yi ta kawo masa kuɗi bai damu ba, baya kishinta. Tabbas jini ba ƙarya ba ne. Cikin ƙunci da ƙunar rai ya yo kanta zai daka ta kauce, ji kake yif ya faɗi, shikenan numfashinsa ya tsaya cak. Ihu ta saka ta bazama waje, nan da nan samari suka kawo masa ɗauki, suna zuwa asibiti aka yi da shi. Ya samu mutuwar ɓarin jiki sakamakon faɗuwar da ya kuma jininsa ya yi mugun hawa. Kuwait. Sun gama shirin su tsaf, an haɗa dukkan 'yan Najeriya, ragowar ƙasashe na ta zuwa ana ware nasu. Sarki ya yi alƙawarin zuwa da zarar an kwashe bayin da ke masarautar. Suka ɗunguma sai Najeriya. A Aminu Kano International Airport suka sauka, inda gaba ɗaya harabar wajen ke cike da jama'a. Kama daga 'yan jarida, gidan talabijin da sauran kafafen yaɗa labarai. Jirgin su ya sauka, suka fara hamdala da kuka sosai suke farin ciki gaba ɗayansu. Zaurawa ne, kowacce an raba ta da budurcinta. Wasu 'yan mata ne masu daraja masu dama, wasu kuwa dama zawarcin suke yi. Haka suka dawo ƙasarsu cikin 'yanci, sai da aka dudduba lafiyarsu, aka yi checking ɗinsu, aka ware 'yan Kano. 'Yan kowane gari aka saka su a jirgin garinsu, inda ba airport a jirgi baya sauka aka fitar da su ta baya aka saka su a mota. Sannan aka fito da su nan waje, nan waje ya hautsane. Kowa neman ɗan uwansa yake, wasu an gane su, wasu su suka gane nan maneman su. Nan manema labarai suka fara aikinsu, inda suka dinga faɗin irin wahalar da suka sha sosai. Duk waɗanda ke wajen kuka suke.
Tuni an kawo motoci inda gidan Inno suka fara yi wa tsinke aka ajiye su. Suka wuce gidan su Humaira suka tarar a rufe, ihu ta saka nan da nan barorinta Larabawa suka fara riƙe ta gwanin ban tausayi. Ta saki ledar fitsarin tana zunduma kuka. Sai ga maƙocinsu ya leƙo nan ya koma da gudu Mai dala ya kira shi. Zo mana malam, ‘'yan uwanka ne fa Humaira muka kawo gidan kuma a kulle. Binsa yake da kallo yana neman Humaira, da ƙyar ya gano ta saboda uban ramar da ta yi. Amma ta yi haske, ta ɗashi, ga ledar fitsari a ƙasa a gabanta. Zuciyarsa ta yi tsumu da tausayinta matuƙa. A hankali gwiwarsa duk ta yi sanyi ya ce, Malam ne ya faɗi ya samu mutuwar ɓarin jiki, suna asibitin Murtala. Wani ihu ta kuma rushewa da shi, jikinta banda ɓari ba abin da yake. Malam, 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 babana kake nufi? Eh shi fa, domin mu muka kai shi. Kuka take sosai. Suka sa ta a mota suka tafi. Direct asibitin Murtala suka je, ya yi musu rakiya har bakin ɗakin. Umma na zaune a kan dadduma tana lazumi, duk ta rame ta lalace gwanin ban tausayi. Nuna mata ita ta yi. Ga umman taki Humaira. Sosai yake tausaya mata, musamman ledar fitsarin da ke hannunta. A guje ta yi kanta. Umma na, umma na, cikin hanzari ta juyo jin muryar tilan ‘yar tata. Guda ɗaya ta miƙe ta ƙarasa suka rungume juna suka fashe da kuka. Gwanin ban tausayi. Ki yafe min Umma, ki gafarce ni, ban san kaina ba. Sai da na rabu da ke yaudara ta akai. Umma na ba aikatau aka kai ni ba, neman duniya aka kai ni, aka maida ni karuwa, sun cuce ni Umma. Sosai take kukan su Alhaji Sauban ne da mahaifiyarsa suka ƙarasa gare ta domin rarrashin su. Ku yi haƙuri don Allah ku nutsu, a asibiti muke. Idan kuka nutsu aka koma gida a tattauna. Sosai Ummu Humaira maganganun ke shigarta domin tabbas ta san wannan murya, amma a ina? Tana ɗago ido suka haɗa ido da Hajiya. Jikinta ne ya kama rawa. Sa'ilin da idonta ya yi biyu da na Suban. Wani kuka ta saki ta yi kansa kafin ta ƙarasa har ta sume. Tare ta yayi ta faɗa jikinsa cike da mamakin wace ce kuma wannan. Bai ma san ta ba, bai taɓa ganin ta ba. Wace alaƙa ce tsakaninsu? Wannan tambaya yake wa kansa, wanda tuni barorin Humaira sun janye ta. Maidala ya tafi kiran likita, Hajiya ko jikinta ya yi mugun sanyi domin tana tsoron kar wani abu ya faru. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.